Na Najeriya ba, har ma duniya baki ɗaya. Babu wanda ya zaci abin da ya faru zai faru. Saboda haka alƙalanmu da suka tsaya suka jajirce, suka tabbatar da gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, suka sadaukar da kansu, suka faɗi gaskiya. Muna gode musu, muna yi musu fatan alheri, muna fata yadda suka farfaɗo da martabar alƙalan Najeriya, muna fata na ƙasa da su, kamar yadda su manyan alƙalai suka ba da shawara a ranar cewa za su ɗau darasi, su ma su bi wannan hanya da wannan jajirtattun alƙalai suka fito da ita. Abin jin daɗi, tun da aka yi wannan hukunci, mu'amala ma ta canja ta al'umma gaba ɗayanta. A yau a Kano, na ga a social media wasu matasa da suke ba mu shawara cewa ɗaya daga cikin flyovers ɗin da muke yi a jihar Kano, su matasan jihar Kano sun ari bakin al'ummar jihar Kano, sun ci musu albasa, cewa wannan shugaba da ya jagori wannan shari'a, wanda ake ce masa mai shari'a John Okoro,
Gwamna ne yake jawabi. Gwamna ne yake jawabi.
Babu shakka wannan John Okoro ya karɓa a jihar Kano. To ai ban ma faɗa abin da matasan suke so ne ba, ga kuma kun karɓa kuna ta tafi da hannu. Waɗannan matasa abin da suke magana shi ne sai a sadaukar da ɗaya daga cikin wannan gadojin sama ko ta ƙasa da za a yi, a saka sunan John Okoro.
Ina gaban gwamna, ina gaban gwamna, magana yake yi, ba zan iya magana ba, ina gaban gwamna, muna Africa, ba zan iya magana ba, jawabi.
Wannan in Allah ya yarda za mu yi nazari a kai, kuma za mu yi abin da muka ga ya dace. Amma tun da al'ummar jihar Kano suka fara furtawa, ya kamata a yi wani abu a kan wannan. Muna gode muku ƙwarai da gaske da dukkan al'ummar Najeriya gaba ɗaya da ma na duniya. Bayan an faɗi hukunci da kwana ɗaya muka taho Kano. Wannan tarba da aka yi mana ba za mu manta da ita ba. Domin tun da muka taho sai da muka yi awa 14 muna titi. Awa 12 daga ciki daga kwanan Ɗangora zuwa filin Maha. Kuma mafi yawan al'umma, musamman matasa, maza da mata, tun daga kwanan Ɗangora ina kallo ba su tsaya ba sai da muka dire a filin Maha a wajen ƙarfe 11:30.
Wannan babu shakka ya zama wajibi a kanmu mu ci gaba da gode muku, mu ci gaba da gode wa al'umma, kuma mu ci gaba da yi muku alƙawarurrukan cewa in Allah ya yarda ba za mu ba ku kunya ba akan abubuwa da muka ɗauko a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan nasara da muka samu, ni babban abin da na yarda da shi kuma na samu experience a kai shi ne harkar shari'a ta zama abu biyu. Na ɗaya dai ɓangaren shari'a kanta, na biyu ɓangaren siyasa. Dole sai an samu biyu sun tafi in dai a Najeriya ne, sannan za ka samu nasara. In ka samu ɗaya ba ka samu ɗaya ba, to akwai matsala. Ɓangaren siyasa, Allah ya taimake mu mun samu, kamar yadda na faɗa, jajirtattun alƙalai masu tsoron Allah wanda suka yi matuƙar ƙoƙari kuma suka dawo da martaba alƙali. Ɓangaren siyasa, duk abin da zai faru, to idan wasu manyan ba su sa hannu ba, to akwai matsala. A wannan gabar abin da nake so na ce shi ne shugaban.